Domin ibada ba ta yiwuwa sai da ilimi. Kuma ibada abin da ya sa aka halicce mu kenan, shi sa Ƙur'ani mai girma ya ce,
خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
To kun ji, an halarci mutum da aljani domin ya bauta wa Ubangiji. To babu shakka wannan bautawa Ubangiji Subhanahu wata'ala yana buƙatar ilimi. Kuma ilimin nan, kada ku zaci wato ilimin nan daga Bature yake. Ilimi daga addinin Musulunci yake. Ilimi daga Ƙur'ani yake. Zan ba ku ƙaramin misali. Da safen nan, abin da Turawa suke cewa climate change, su yanzu ne suke ganin climate change, amma climate change an yi maganarsa a Ƙur'ani. Domin suna maganar bishiya. To wannan bishiya, da yadda muka saurari bayanin Sheikh Kabiru, mun ji yadda bishiya take wa ɗan adam amfani. Bayanin ma da ya yi ya wuce irin bayanin da Turawa suke yi. Saboda haka wannan bayani da aka yi, al'ummanmu sun